Danna liking, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy.
Labari da ɗumi-ɗumi, za ku ji cewa an kama Rarara a kan irin maganganun da ya faɗa a kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sa'an nan za ku ji cewa Baban Chinedu bai goyi bayan maganganun da Rarara ya faɗa a kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Rarara an tambaye shi ko ya yi nadaman maganganun da ya faɗa a kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya nuna cewa shi bai yi nadama ba. Ya ce kawai don ya fito ya ce gwamnatin Tinubu ta kwana 100 ta fi shekara 8 ɗin Buhari, shi kenan abu sai ya zama laifi. Rararan an tambaye shi in duk waƙoƙin da yake yi don ci gaban ƙasa yake yi, bai kamata a ce ya yi fushi ga gwamnatin Buharin da kuma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba. Ya bayyana cewa shi ba fushi yake ba. An tambaye shi kan maganar minista, to shi da yake so a bashi muƙamin minista bayan an riga an gama naɗawa, so yake a sauke a bashi ko ya abin yake? Ya bayyana cewa shi bai yarda cewa an gama naɗa ministoci ba. Rararan an tambaye shi wani hujja ne yake da shi na cewa Buhari ya dama-dama da ƙasa. Ya bayyana cewa yana da hujjojin da ya sa ya faɗi haka.
Ina da hujjojina na cewa an yi dama-dama da ita.
Idan muka koma ɓangaren Baban Chinedu, Baban Chinedu dai ya ce bai yarda da maganar da Rarara ya faɗa na cewa kwana 100n Bola Ahmed Tinubu ya fi shekara 8 ɗin Buhari ba. Ya ce bai yarda da haka ba, wannan ba maganar da hankali zai ɗauka ba ne. Baban Chinedu ɗin ya ce da haka Rarara ɗin yake, bai samu canji ba. Canjin da Rarara ɗin ma ya samu, shi ko rabinsa ma ya samu. Baban Chinedu ɗin ya ce shi yanzu Rarara ya isa ya ce bai samu canji ba a gwamnatin Buhari, sai dai ya ce bai samu yadda yake so ba. Amma rufin asiri, iya rufin asiri Rarara ya samu a gwamnatin Baba Buhari. In ya ce bai samu rufin asiri ba, ya ma Allah ƙarya, in ji Baban Chinedu ɗin. Baban Chinedu ɗin ya ce ko ka ƙi ko ka so, akwai abubuwan alkhairi da gwamnatin Buhari ta kawo a ƙasar nan wanda baka isa ka ce a kwana 100 za a iya a kawo shi ba. Ya ce wannan maganar da Rarara ya faɗi ba maganar da hankali zai ɗauka ba. Ya ce akwai dai waɗanda sun damalmala ƙasan, kuma ko gwamnatin waye za a iya samun wasu sun yi daidai, wasu kuma ba su yi daidai ba. Sa'an nan Baban Chinedu ɗin ya ce ya sani an ɓata wa Rarara ɗin rai, amma bai kamata ya fushi ba, ya kamata ya zama mai haƙuri. Sa'an nan ya ba shi shawara in dai zai yi fira da 'yan jarida, kar ya yi yana fushi. Ya ce domin shi ɗan jarida yanzu zai baka wuƙa da nama ka yanki kanka, ba ruwansa. Sa'an nan Baban Chinedun ya ce in dai maganar gudunmuwa ne, duk wanda ya ce Rarara bai ba da gudunmuwa ba, to ya yi ƙarya gaskiya, ya kawo son ransa. Ya ce gaskiya, maganan gaskiya, abin da aka yi wa Rarara ba a kyauta mai ba, amma kamata ya yi ya zama mai haƙuri. Baban Chinedun ya ce Rarara da yake magana an mai ɓarna, ya ce shi a cikin wancan gwamnatin ba irin ɓarnan da ba a yi mai ba, amma haƙuri ya yi, ba kuma wanda ya fito ya yi magana. Daga jiha zuwa federal ba wanda ya fito ya yi magana a kan ɓarnan da aka yi wa Baban Chinedu, amma haka ya yi haƙuri. A ƙarshe Baban Chinedun ya ɗan yi wasu irin maganganu kamar haka.
Sanda zai yi hira ya neme ni, ya nemi shawara na? Fira da ɗan jarida daban, waƙa daban fa. Dan jarida da yana riƙe da reza da zai yanka maka wuya, ka miƙa mashi wuya kuma. Ai fira da ko su manya idan za su fira da jarida, suna neman wanda za suna ba su shawara yaya zan yi. Shi fa abun da cikin fushi ne yayi wannan hira. Kuma ban ce maka abun da ya faɗa ba gaskiya ba ne, abubuwan da ya faɗa mabiya gaskiya su wasu gaskiya ne. To amma a yanda ya sa su da yanda an kalle su yanzu gaba ɗaya an ɗauki abun da an dora mai girma Janar Muhammadu Buhari, ganin cewa shine kamar shine lalatacce a cikin wannan, wanda kuma ba haka ba ne.
A yanzu haka an kama Rarara a kan maganganun da ya faɗa a kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma bai Musa maganganun da ya faɗa ba. A yanzu haka ya miƙa wuya. Sai dai ya tabbatar wa al'ummar Najeriya cewa zai fito insha Allahu, wannan ba wani abin da za a tashi hankali ba ne. Fitowa ya zama dole. Sai dai har yanzu Bola Ahmed Tinubu bai ce komai ba. Sai dai da alamu zai iya ya kori Rarara daga tafiyan shi. Domin alamu sun nuna cewa ya ce tun da ya iya cin amanan Baba Buhari, ya ce tun da ya iya cin amanan tsohon shugaban ƙasa Buhari, to shi ma zai iya cin amanan shi. Kada ka manta, idan yau ne farkon shigowa wannan channel ɗin, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa. Mun gode.